أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko za a ga abin da yake rubuce a kai kai tsaye, nasa siyasa ba da gaba ba, siyasa ra'ayi ne. To muna fuskantar zaɓe a wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda insha Allahu muna tsammani ranar Asabar idan Allah ya kai mu za a yi wannan zaɓe. To da farko abin da nake so in faɗa, abin da nake so in yi jawabi a kansa, yana da kyau mu fahimta wannan siyasa a yadda aka tsara ta, siyasa ce da ake yin ta ta ra'ayi, kuma ba siyasa ce da aka tsara shi akan wata addini ba. To amma dai duka abin da nake so mu fahimta a nan, mu ɗauki mafita a cikin wannan ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kada mu fifita sanin mu akan sanin Allah, kar mu wuce Allah akan sani. Abinda nake nufi akan wannan, Allah shi ya san abin da yake ɓoye. Amma ba a hana ka ra'ayinka ba, ba a hana ka kayi abin da kake buƙata ko abin da kake kyautata zaton shine daidai a wurinka ba. Amma kar mu haddasa gaba da ƙiyayya a sakamakon wani abu da ake yin sa dukkaninsa ya ƙare a duniya. Sai dai idan an samu mai tsoron Allah a ciki, to shine watakila har a lahira ya masa amfani. Amma da farko idan an kalli wannan ayar da na karanta, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, ya kusata ku ƙi abu ya zama shine mafi alkhairi a wurinku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, ya kusata ku so abu ya zama shine mafi sharri a wurinku. Wannan ayar mu kalle ta da kyau, ma'ana ko da ina son wane, ko da ba na son wane, daga cikin wa'annan mutum biyu, da wanda nake so da wanda ba na so, Allah tun da kai ne ka san wanda ya fi alkhairi. Idan wanda nake so shi ne ya fi alkhairi a wajen al'umma, Allah ka tabbatar da shi. Idan wanda ba na so shi ne mafi alkhairi a wurinmu, Allah ka tabbatar da shi. Wannan ita ce cikakken zaɓi, kuma shi ne idan ka zaɓi abun da kake buƙata ko abun da kake so, sai ka bar wa Allah saura. Amma kar mu yadda mu sanya gaba a cikin wannan zaɓe da ake fuskanta. Kar ƙiyayya ta shiga a tsakaninmu sakamakon wannan zaɓe da ake fuskanta, saboda dukkanin abubuwan nan a duniyan nan ne suke ƙarewa. Duk da abu ne da ya shafi maslaha ta rayuwa. Na farko mu sani dai dukka zaɓi za mu yi shi, amma na Allah shi ya fi, na Allah nan kuma babu wanda ya san shi. To amma lallai a matsayinmu na hala a ce kai ɗan arewa ne, to ba laifi ba ne a ce mutum da gidansa, a fahimci me nake magana sosai, a ce ya fi son ‘yan gidansa. Ba laifi ba ne idan mutum yana da gari ya fi son garinsa. Ba laifi ba ne mutum yana da yanki ya fi son yankinsa. Ba laifi ba ne mutum yana da ƙasa ya so ƙasarsa. Kowa ma ba a hana shi ya so gidansa ba, ba a hana shi ya so ƙasarsa ba, ba a hana shi ya so yankinsa ba, ba a hana shi ya so a garinsa ba. Muhallu shahid, duka waɗannan ra'ayoyi ne. Kana iya son wani gari fiye da naka, wannan ra'ayi ne. Kana iya son wani gida fiye da naka gidan, wannan ra'ayi ne. So abinda dai nake so mutane duka su fahimta a ciki dai, a kawar da mai, a kawar da gaba da ƙiyayya akan wannan. Za a iya samu a mutane sun tashi a gida ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, amma sai kaga kowa da ra'ayinsa. Idan muka zurfafa ƙiyayya da juna akan wannan al'amari, to lallai kuwa sai kaga an wayi gari ana samun matsaloli waɗanda kuma ba su dace ba. Sannan mu kula, zan faɗi waɗansu abubuwa kamar haka. Idan an fahimci maganan da na faɗa a cikin wannan zaɓe da za mu yi, kowa dai zai zaɓi abin da yake gani shine mafita a wurinsa.
Amma dai mu sani zaɓin Allah shi ya fi, saboda akwai abin da kake gama kyautata masa zato sai a samu akasinsa. Akwai abin da kake munanta masa zato sai a samu akasinsa. Kowanne yana nan kuma kowanne an samu jarabawa a kansa. To abin da nake so don Allah ina jawo hankalin al'umman musulmi baki ɗaya da ma dukkan waɗanda suke sauraro na a daidai wannan lokaci, wannan zaɓe kowa ya zaɓi abin da yake gani shi ya fi. Alhamdulillah, ko shekaran jiya mun yi waya da mutane gurgudo suna cewa malam kai menene matsayarka, meye kake gani a game da wannan? Na ce to in tsakanina da ku zan iya faɗa, amma ba zan fito a duniya in ce a zaɓi wane, a zaɓi wane, ba zan iya faɗan haka a fili ba. Amma na dai kowa yana da ra'ayinsa, kowa kuma yana da wanda yake gani ya cancanta a wurinsa. So wannan kuma ba matsala ba ce. Mu mai da wannan zaɓe kamar wanda suka shiga restaurants ko suka shiga hotel za su ci abinci. Wannan sai ya zaɓi shinkafa, wannan ya zaɓi doya, wannan ya zaɓi wake, wannan ya zaɓi kaza. To alal aƙalli a mai da shi haka, to sai kaga wannan gaba insha Allah an samu sassauci a kansa. Sannan kar ka je ka kashe kanka akan wani mutum wanda watakila baka da tabbas a kansa. Kar ka je ka kashe kanka akan wani mutum wanda baka da tabbas a kansa. So saboda haka ni maganar da nake faɗa shine babu laifi ka faɗi abin da yake damunka game da shugabanninka, amma kuma mu cire kalmomi na zagi, saboda wannan zage-zage ba su da wata fa'ida. Amma ba laifi ne ba a yi ƙorafi. Misali shugabanninka akwai waɗansu kurakurai waɗanda suke wanda ba daidai ba, ka fito ka faɗi waɗannan kurakuran da kake ganin cewa kurakurai ne ana buƙatan a yi gyara a kansu, ko kuma ka yi ƙorafinka abin da yake damunka, wannan duka babu laifi a cikinsa. Wannan ba matsala ba ce. Amma na zagi shine ake korewa. Kar ka zagi wani, kar ka ci mutuncin wani, kamar yadda baka so a ci mutuncinka, baka so a zage ka. To duka sifofi ne waɗanda suke marasa kyau. Kalmar zagi ba wanda yake so, kalmar cin mutunci ba wanda yake so. To kar ka zagi wani, kar ka aibanta wani, amma na ka faɗi ra'ayinka a cikin hikinkimu, wannan babu laifi a cikinsa. Sannan abin da nake so har yau in ƙara da shi a nan, mutane yana da kyau su ƙara fahimta a halin da muke ciki a yanzu, musamman a Najeriya. Ba laifi ba ne a faɗa wa waɗannan shugabanni waɗanda suke gudanar da mulki a yanzu da wanda Allah zai ba su mulki nan gaba, su sani cewa wannan Najeriya da muke cikinta ƙasar mu ce. Ƙasar nan kuma muna zaune da waɗanda suke musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Kuma dukkaninmu baki ɗayanmu rayuwar duniyan nan ta haɗa mu. Muna zaune tun zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai musulmai akwai wanda ba musulmai ba. Kuma zaman duniya ta haɗa su, zaman tarayya ta haɗa su, maƙwabtaka ta haɗa su. Don haka dole ne akwai haƙƙoƙi na zamantakewa. Shi yasa addini ta tsara mana akwai wanda yake da haƙƙi ɗaya a kanka, akwai wanda yake da haƙƙi biyu a kanka, akwai wanda yake da haƙƙi uku a kanka. Dukkanin waɗannan kuma idan Allah ya baka shugabanci dukkaninsu suna ƙarƙashinka. Saboda haka dole ne kowa yana da haƙƙi a kanka. So saboda haka wannan ƙasa tamu haka muke zaune, amma na waɗannan shugabanni waɗanda suke jagorantar mu a yau, muna cikin talakawa, muna jin irin koke-koken da su talakawan suke yi, kamar yadda su ma saura sun sani waɗannan talakawa suna cikin waɗannan yanayi na koke-koken. To yana da kyau da waɗanda suke shugabancin a yanzu da wanda Allah zai ba su shugabanci nan gaba su sani cewa fa talakawan nan suna da damuwoyinsu da yawan gaske. Kuma yana da kyau waɗannan shugabanni su dinga lura da waɗannan damuwan na talaka. Kada mu shagala wajen neman ƙuri'an al'umma ba tare da shagala wajen sanin damuwan al'umman ba. Domin sanin damuwan al'umma ita ce gaba sama da neman ƙuri'arsu ko damuwa da zaɓe su. In an fahimci maganar da nake so in faɗa a nan. Na farko a nan ƙasar muna buƙatan cikakken zaman lafiya. Duk da Zaman lafiya na ƙarshe yana wajen Allah, kuma wajensa ake nema, amma ɗan adam yakan iya ƙoƙarinsa. Idan ya yi ƙoƙarinsa sannan sai ya bar wa Allah saura. Baka cewa to ai Allah ya isa yi komai, kai kuma baka yi komai ba. A'a, dole ne ka yi iya ƙoƙarinka ka yi, sa'an nan idan kai sai ka bar wa Allah saura. In an fahimci maganar da nake faɗa, waɗanda suke shugabancin Najeriya a yau da waɗanda za su yi shugabancin Najeriya gobe, zan faɗi abubuwa guda bakwai. Wannan su ne damuwanmu. Ba wai damuwanmu ma mu yi ƙuri'an kawai ba, wannan ba ita ce damuwanmu ba. Babban damuwanmu ita ce waɗannan matsalolin. Kowane shugaba da zai hau shugabancin Najeriya ya san Najeriya tana buƙatan waɗannan abubuwa. Matuƙar ba a waɗannan abubuwa ko ba a kula da waɗannan abubuwan da nake so in lissafo su, to fa akwai matsala. Alal aƙalli waɗannan abubuwa guda bakwai su samu a Najeriya. So insha Allahu, to duk wanda ya yi su, duk wanda ya kamanta su, to ko da ya dawwama a mulkin Najeriya ba damuwan talaka ba ne, saboda talaka bayi da wata buri mai yawa. Waɗannan abubuwa su suka fi damun talaka. Na farko, a samu zaman lafiya. Zaman lafiyan nan muhimmin abu ne. Idan babu zaman lafiya, babu wani abu na kwanciyar hankali. Hatta abincin da za a nema ba za a nema ba. Hatta rayuwar da ake cikinta za ta tsawwala. Saboda haka zaman lafiyar nan akwai barazana ƙwarai da gaske a dangane da ita. Dukkan shugabanni waɗanda suke yau da waɗanda za su zo gobe su sani wannan fa ita ce babban damuwanmu. Sannan na biyu, sauƙin abinci, sauƙin abinci, saboda talaka idan akwai abinci to komai nashi da sauƙi. Ba talaka ba, ko wanda ba talakan ba, idan yana da abun da zai ci shine hankalinsa yana kwance, idan babu dole hankalinsa ya tashi. So in an fahimta, ya kamata a Najeriya nan, shekarun da suka gabata, shinkafa muna sayan ta naira 200 ko 180. A yanzu ga yadda ta zama. Talaka yake sayan wannan da yaya? Masara, haka taliya da dukkan wasu nau'in abinci da ka sani. Wannan ya zama yana da tsanani ƙwarai da gaske, duk da masu faɗi wasu suna jingina wa abun ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sai dai abun da nake faɗa, akwai abubuwa da ɗan adam yakan yi su, sauran kuma ya sake wa Allah Maɗaukakin Sarki. Dan idan ka yi iya ƙoƙarinka ta yadda yaya ya kamata abu ya kasance, sai hakan bai kasance ba, to ƙoƙarin naka dole ya bayyana. Idan kuma ba a yi ba, to fa an san ba a yi ba. To muhallu shahid, abun da nake so mutane su gane, babban damuwan talaka ya samu abun da zai ci daga cikin waɗannan abubuwa. In an lura na lissafa abubuwa guda biyu, saboda ana samun corruption mai yawan gaske a lokacin da ya zama akwai yunwa, a lokacin da ya zama mutane suna wahala a wajen neman abun da za su ci. Dole ne hankalinsu ya tashi, ba yadda za a ya samu kwanciyar hankali. Kuma kamar yadda nake faɗa, a lura da kyau, in dai har addini zai ba wa wanda ya shiga matsi, wanda ya takura, ya shiga tsanani, addini ta bashi zaɓin cewa hatta wanda ba halal ba zai iya zamowa halal a gare shi saboda matsin da ya shiga ciki. To ashe kenan za a samu corruption a lokacin da mutane suke cikin tsanani na abin da za su samu su ci a rayuwarsu. So muhallu shahid, in an fahimta, mu talakawan Najeriya, mu waɗanda ake neman ƙuri'unmun nan, babban damuwanmu fa a magance waɗannan abubuwa. Sa'annan ɓangaren ilimi, dole ne a kula da ɓangaren ilimi. Ilimin nan shine rayuwarmu baki ɗaya, saboda ita ce za ta haska mana. Domin ilimin nan kamar toshi ne, kamar wato ya zan ce, kamar rana ne. Saboda ranan nan lokacin da ta fito, za ka ga inda za ka taka. In akwai inda zai cutar da kai, za ka shiga wajen ma za ka gani. Inda duhu fa, shi yasa za ka ga mai mota yana tafiya akan titi da daddare sai da haske ko sai in ya kunna fitilansa zai ji daɗin tafiya. In a duhu ba, kaga ba zai yiwu ba. Saboda haka, wato ya za ya inganta ilimi a ƙasar mu Najeriya? Wannan fa ita ce babban damuwanmu mu talakawa. Sa'annan man da za a zuba a mota a yi tafiya, wato transportation, Ya zama akwai sauƙi. Ya za a yi man nan da ake sha, fetur, gas da duk waɗannan abubuwa da ake amfani da su, ya zama na sun yi sauƙi, ya zama na talaka yana samun waɗannan abubuwa da sauƙin gaske. Dukkan wani tafiye-tafiyen da yake yi zai yi su a sauƙi, wanda wannan transportation ɗin a jikinsa ne ake shigo da abinci, a jikinsa ne ake biya dukkanin bukatu na yau da kullum. To ya za a yi a samu sauƙin waɗannan abubuwa? Sannan wutar lantarki, waɗannan abubuwa ya za a yi a inganta su? Sannan kasuwancinmu ya za a yi a inganta waɗannan al'amura? Sannan noma, ba yadda za a yi wannan noman da aka ce ana buƙatan mu yi wannan noman, sannan kuma ya zama taki, taki, a lura da maganar da nake faɗa sosai, ya zama na taki ya fi buhun masara, taki ya fi buhun masara kuɗi. Wannan takin shi za ka zuba ka buƙaci wannan buhun masaran, amma sai a ce takin ya fi buhun masaran. So saboda haka ta ina ne? Saboda haka gaskiyar magana, waɗannan manyan abubuwa guda bakwai talaka idan ya same su, wallahi ba ruwan talaka da mulkin da ake yi a ƙasar nan. Ba ruwansa. In za a shekara 10 ana mulkin, za ga talaka ba damuwansa ba ne. So saboda haka waɗannan shugabanni, waɗanda suke shugabancin nan a yau da waɗanda suke neman shugabancin nan gobe, muna fata da Allah su tuna da irin waɗannan al'amura, su ne muke buƙata. Sannan kamar yadda nake ƙara maimaitawa, abin da zan rufe da shi, mu sani cewa lalle mu ji a ranmu ya kusata ka ƙi abu ya zama shine mafi alkhairi a wurinka, ya kusata ka so abu ya zama shine mafi sharri a wajenka. Duka ba wanda baya kasancewa, kowanne ana iya samun akasinsa. Akasinsa. Zaɓinka idan ka zaɓa ka ce to Allah ya sa shine mafi alkhairi, idan ba shine mafi alkhairi ba to Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi din. Kamar yadda na faɗa mana, Allah maɗaukakin sarki ya bamu mafita a jikin wannan ayar, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Ya kusata ku ki abu ya zama shine mafi alkhairi a wajen ku, ya kusata ku so abu ya zama shine mafi sharri a wajen ku. Kana iya matuƙar son abu ya zama ba alkhairi ba ne, kana iya matuƙar ƙin abu ya zama alkhairi ne a wurinka. So saboda haka mu miƙa wa Allah wannan al'amari, sannan mu saka addu'o'i a cikin wannan al'amari. Amma dai babban abun da nake faɗa, lallai ba laifi ba ne, kuma babban abu a zaɓe ka dubi abin da kake kyautata zato wannan shine yafi cancantan nan, shi ake lura da shi, cancanta. So ka dubi abin da iya kake gani ya cancanta ka zaɓa, abin da kake gani bai cancanta ba kar saboda kuɗi ka zaɓi abin da ka san ba shine mafi cancanta ba. To kar mu zama da haka, sai ya zama na cewa mun sayar da al'ummanmu, mun sayar da zaman lafiyanmu, mun sayar da kwanciyar hankalinmu, mun sayar da dukkan abun da bai kamata a ce mun sayar da shi ba. So saboda haka a ƙarshen ƙarshe abun da nake so in faɗa, ba a hana kowa ra'ayinsa ba. Eh, ba a hana kowa ra'ayinsa ba. Amma ni ba zan ce a zaɓi wane ba, ba zan ce kuma ku zaɓi wane ba, amma dai lallai abun da kawai zan faɗa shine kowa yana da ra'ayinsa, kowa yana da ra'ayinsa. Eh, ba laifi ba ne kuma ka so gidanka, ba laifi ba ne ka so a jiharka, ba laifi ba ne ka so ƙasarka, ba laifi ba ne ka so yankinka. In an fahimci maganar da nake faɗa, waɗannan duka ba laifi ba ne. Kowa yana da irin wannan ra'ayi, galibi na mutane suna da irin wannan ra'ayi. Za ga mutane wannan ce na fi son gidana, daga gidana fa sai anguwana, daga anguwana fa sai jahata, daga jahata fa sai yankina, daga yankina fa sai ƙasata. Da yawan mutane suna da irin wannan fahimta. So amma na idan kai hakan sai ka ce to Allah ya sa shi ne mafi alkhairi a wurina, Allah ya sa shi ne mafi alkhairi a wurina. To amma na idan na fifita, watan idan na fifita jahata da gidana, ko kuma a'a na fifita anguwana da gidana, to wannan ba matsala ba ce, wataƙila ba za a ce ba daidai ba, sai dai a ce hala ba shine mafi daidai ba. So amma inda so ne samu sai a ce gidana shi yafi. So ala ayi halin, iya ni abin da zan iya faɗa kenan akan wannan matsala.
Allah ya sa a yi wannan zaɓe lafiya, Allah kuma ya zaɓar mana da shugabanni na ƙwarai a dukkan faɗin Najeriya baki ɗaya. Allah ya sa a yi waɗannan zaɓuka lafiya alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani tashin tashina da ake fuskanta, Allah Ubangiji ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah Ubangiji kuma muna maimaita muna jaddada wannan, Allah Ubangiji, Allah Ubangiji ba don wayonmu ba, mu ba mu da wayo, ba mu da dabara. Ya Allah ka zaɓar mana abun da ya fi alkhairi a gare mu. Ya Allah, in abun da nake so ba shi ne mafi alkhairi ba, ya Allah abun da ba na son ka tabbatar da shi idan shi ne mafi alkhairi a wurina. Ya Allah, wanda nake son idan shi ne mafi alkhairi, Allah ka tabbatar da shi, wanda kuma ba na son, Allah Ubangiji ka sauya shi da wanda nake so. Ya Allah, in an fahimci wannan maganar da nake faɗa shine duka al'ummar musulmi mu daure mu ginu akan haka. Ka ji cewa ko kana son wane, idan ba alkhairi ba ne a wurinka, ya Allah ka canza shi da abun da ya fi alkhairi. Wanin nan da nake ƙinsa shine mafi alkhairi a wurina, to Allah ka tabbatar mana da shi. To mu tsaya a wannan waje, muna fata Allah ya sa a yi waɗannan zaɓuka lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.